Ina farin ciki domin farko abin da na ji daɗi shine addu'o'i da suka fara aikowa mana su da wakilai ɗin da suke zuwa ake ta mun addu'o'i. Yau na waye gari na ga amfanin wannan addu'a, domin ranar da ake cire kafata ji nake kamar a wannan ranar zan na sauka a Jidda, zan ci gaba da aikin Maka, saboda na yi farin ciki fiye da inda kowa ke zato, saboda a wani lokacin zan shiga kenan. Kuma daga farkon aikin har ya zuwa ƙarshe, duk wani ƙashi ko wata fata da ake cirewa ina ji. Kuma suna tambaya ta wurin ina ne yanzu nake ji ana kaza kaza, ce na ji kuna farfasa kashi. Kuma gaskiya na fito cikin murna da farin ciki. A lokacin zan shiga na bar iyalaina da 'ya'yayena suna ta kuka cewa na riga na shiga tiyata, ba san irin halin da zan shigo ba. To da Allah ya tashi fitowa da ni, saboda wannan addu'o'i da kuke mani, ya kai ga matsayin na fito, wallahi ji nake kamar ba ni ne aka wa aikin ba. Na fito lafiya garas, ina fito an gane ce ina kyawawan mata na da ƴaƴayena. So muka yi ta faman murna da sauransu abubuwa za a yi su zo muka yi na turawa, aka ɗan runguma juna ana kuka da abubuwa za ana farin ciki. To gaskiya yau na ƙara maimaita wannan farin ciki kamar ran da za mu haɗa mu wannan aikin, saboda ya tunkuɗa maganganun da mutane suke ta faman yi a Facebook cewa ba ma kula tare da junanmu, ba ma taimaka ma junanmu. To wannan ya nuna alaman ƙarya ce. Kuma har yin nan akan bakata, duk in an ɗauki budget ɗin Najeriya an bani a matsayin taimako, wuf zan karɓe su. Amma ni kuma ban yadda kuma ka ɗauki mala ka je kana yayatawa kana ba da waɗansu account number cewa ga Sani Moɗa yana buƙatar wani taimako ba. Waɗannan ƙungiyoyi da kuke ganin mu tare da su, su na yadda na ba su account number ɗina a matsayin taimaka mana suka yi. Kuma a yau babban matsala ta shine in waye gari a ce na samu saɓani tsakanin mu da waɗansu. To babu, duka a uwanmu ɗaya, ubanmu ɗaya. Kuma wannan abin da aka yi mani ba zan Na gode.